Mu'ujizar ɗan daji. Akwai wani ƙauye mai suna Gidan Garuruwa a yankin Zaria, Najeriya. Wannan ƙauyen ya kasance kusa da wani daji mai suna 'Yar Gauɗe, wanda ake ɗaukarsa tamkar wurin aljanu da halittun sihiri. An ce duk wanda ya shiga dajin nan ba tare da izini ba zai haɗu da wani abu mai ban tsoro, musamman wata damisa mai suna Damisar Sihiri. Duk wanda ya kalle ta ido da ido ba zai tsira ba. A ƙauyen akwai wani yaro mai suna Aminu, wanda aka san shi da rashin ji da taurin kai, amma duk da haka yana da ƙwarin gwiwa da ilimin addini Musulunci sosai. Aminu bai yarda da jita-jitan da ake yi wa 'Yar Gauɗe ba. Yana jin labaran damisar sihiri, amma yana ganin wannan ƙage ne kawai don tsoratar da mutane daga shiga dajin. Sai ya yanke shawarar cewa zai shiga dajin don ganowa idan labaran gaskiya ne ko ƙage. Abin da ya fi buri shine ya dawo ƙauyen da shaidar cewa ya ga sarkin halittun dajin. A safiyar Juma'a, Aminu ya yi shirin tafiya dajin 'Yar Gauɗe, ya ɗauki Alƙur'ani mai girma a hannunsa, yana jin cewa shi kaɗai ne makamin da yake buƙata. Yana tafiya cikin dajin sai ya fara jin wani amo mai ban tsoro, kamar ana busa iska mai ƙarfi, sannan ya ga iskar tana yawo a jikin bishiyoyin dajin kamar suna magana da juna. Kafin ya ankara, sai ya ga damisar sihiri ta bayyana a gabansa. Idanunta suna haske, tana fitar da wata ƙara mai tsananin ban tsoro. Duk wanda ya kalli idonta an ce sai zuciyarsa ta tsinke saboda tsoro. Damisar ta tambaye shi da muryar tsoro, "Me ya kawo ka nan cikin dajin da ba na mutane ba?" Aminu ba tare da tsoro ba ya ce, "Allah ne mai halitta kuma wannan dajin na Allah ne ba naku ba." Damisar ta yi dariya mai ƙara ta ce, "Wane ƙarfin hali gare ka da za ka iya magana haka a gabana? Wannan dajin namu ne ba naka ba." Aminu ya janyo Alƙur'ani daga cikin jakarsa ya fara karanta Suratul Falaq da Suratul Nas da ƙarfi. Da karatun Alƙur'anin ya fara fitowa daga bakinsa, damisar ta fara girgiza kamar tana jin wani ƙarfin da ta kasa jurewa. Wani haske ya bayyana daga wurin da Aminu ke tsaye yana haske damisar har tana fara ja da baya. A cikin tsoro damisar ta furta, "Ka fi ƙarfin duk wanda na taɓa haɗuwa da shi. Alƙur'anin da kake karanta ya fi ƙarfin ikona kuma ya tilasta mini na ɓace daga nan." Da haka damisar ta ɓace cikin gajimare mai kauri. Aminu ya ƙara karatunsa ya gode wa Allah sannan ya koma ƙauyen da shaidar cewa ikokin Allah sun rinjayi kowane irin iko da ya taɓa gani. A nan labarin ya bayyana yadda ƙarfin imani da dogaro ga Allah suka baiwa Aminu damar cin nasara akan damisar sihiri. Duk wanda ke sauraron labarin zai gane cewa babu wani iko da zai rinjayi ikon Ubangiji.